الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa na musulunci da imani, tunatarwar mu a yau ita ce, amma wanda ya kau da kai ga yi ma Allah biyayya, kuma ya yi girman kai gaba da haƙƙoƙin Allah, sannan kuma ya ci gaba da kafirce ma Allah da saɓa mai, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi alkawali da uquba a duniya da lahira. Zai gaugauta mai samun wannan azaba domin ya zamo abin kulawa, ya zamo kuma wa'azi ga masu hankula. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Suratul An'am, aya ta Allah tabaraka wa ta'ala, aya ta 44 zuwa 45. Yana cewa falamma nasu ma dhukiru bih, lokacin da suka manta abin da aka tunatar aka yi musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, Allah zai buɗe musu ƙofofin komai, hatta idza farihu bima utu, har su farin ciki da abin da aka ba su, akhadnahum, sai mu kama su ba tare da sun kula ba, sai ga suna cikin azaba. Faquti adabira alladhi faquti adabira qaumi alladhina zalamu. Allah ya ce sai a cire ko a yanke ƙarshen, a tumɓuke wato ainihin sun kai kafirci a bayan ƙasa. Walhamdulillahi, dukan yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittai. Ya taron musulmi, mu yi mu lissafi kafin Allah shi lissafa muna, mu auni abin da muke faɗi kafin mu faɗa, mu ainihin bincike ayyukanmu kafin Allah ya bincike mu, mu tuba zuwa ga Allah kuma mu neme shi gafara, sannan mu koma zuwa ga yi ma Allah biyayya, mu kiyaye saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, mu yi ta'awun, mu taimaki juna akan albirra, biyayya da jin tsoron Allah. Wa ahsinu, mu kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wa aqsitu, mu yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu adalci. Mu yi ƙoƙari mu tana da kyaukyawan aiki kafin mutuwa, mu ji tausayin masu rauni daga cikinmu, mu yi ƙoƙari mu yalwanta talakawa, mu taimake su gwargwado abin da muka iya, mu yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi istighfari zuwa gare shi, mu yi horo da kyaukyawa, mu yi hani da abin da bai da kyau. Idan muka yi haka, tabbata Allah zai yi muna rahama. Mu kula da abin da ya faru ga sauran mutane wanda ba mu ba na masiba kala-kala saboda zunubi da sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mu tuba, Allah na karɓan tuban masu tuba, sannan kuma Allah mai rahama ne mai kyauta ga wanda suka tuba. Sannan kyaukyawa tana kasancewa ga masu haƙuri, masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Suratu Hud aya ta 49, yana cewa wasbiru innal aqibata lil muttaqin. Wasbiru, mai haƙuri, innal aqibata, lalle kyaukyawan ƙarshe yana nan ga masu jin tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah ma alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah yana cewa inna Allah, lalle Allah, ma alladhina taqaw, shina tare da masu jin tsoron Allah, walladhina hum muhsinuna, su ne wa'annan masu kyautatawa. Wallahu al-mas'ul, a ƙarshe ‘yan uwa addu'a, wallahu al-mas'ul bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yarhama ibadahu al-muslimin wa yuwaffiqahum fi dinihim wa an yansurahum ala a'da'ihim wa a'da'ihi min al-kuffari wal munafiqin wa an yunzila ba'sahum bainahum الذي لا يرد عن قوم المجرمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.